Assalamu alaikum. Yau ƙasan Isra'ila ta ba da dama a ringa shigo abinci zuwa Gaza, a birnin Gaza. Tsawon wata 6 ƙasan Isra'ila ta hana shigo da abinci daga ƙasan Jordan, ƙasan Egypt da ƙasashen Larabawa, wanda ake shigowa a manya-manyan lori, wato manya-manyan motoci wanda ake shigowa da shi Gaza. Wata 6 ƙasan Isra'ila ta hana, mutane suna mutuwa. Tsawon wannan a wata 6n, tsawon mutane 1,000 ne suka mutu, mutanen ƙasan Palestine mutane 1,000 ne suka mutu saboda yunwa. A yanzu haka mutane da yawa ciwon kwashiorkor ya kama su, wato malnutrition, ciwon da za ka ga akwai rashin cin abinci, you understand, wanda samun isasshen abinci ka ci abinci. Za ka ga yawancinsu za ka gansu da ƙato-ƙaton kai, wasu da tumbi, wasu ƙafafuwansu sirara. Duk ya kama mutanen Palestine, kusan mutane 1,000 a yanzu suka mutu. Yau ƙasar Isra'ila ta ba da dama cewa a shigo daga abinci daga Jordan, Egypt. Idan kun iya tunawa, shugaban da ya fara cewa ya yarda da ƙasan Palestine a matsayin cikakkiyar ƙasa, duk da cewa dai mun san cewa ba har zuciyar shi ba ne, saboda wannan siyasa ne yake so ya nuna wa duniya. Ba mu san me yake nufi ba, amma za mu gano me yake nufi. Wato Emmanuel Macron, shugaban ƙasar Faransa, shi ne ya amince da cewa Palestine ya yarda da ita a matsayin cikakken ƙasa mai iko. Wato ya ce zai gudanar da wannan ƙudurin a United Nations Organization, wato Majalisar Ɗinkin Duniya, a watan 9 mai zuwa. Ya ce zai gudanar cewa ya yarda Palestine a matsayin cikakkiyar ƙasa mai iko. Sannan kuma Prime Minister ƙasar Ingila, Keir Starmer, ya ce zai haɗu da Donald Trump a gobe ranar Monday a Scotland. Za su tattauna akan matsalolin ƙasar Palestine. Ya ce kaɗan daga cikin matsalolin da yake so ya tattauna shine yadda Isra'ila suke amfani da yunwa suke kashe Falastinawa. Ya ce wannan ba zai yiwu ba, saboda ba zai su taɓa goyon bayan cewa ƙasan Yahudawa su yi amfani da yunwa ba saboda su horar da mutanen ƙasan Palestine. Ya ce wannan ba a taɓa yi ba kuma ba za su yarda da shi ba. Duk da cewa dai mun san shi Keir Starmer ɗin ma shi ma Bayahude ne, kuma bakin su ɗaya, amma saboda siyasan duniya ne yake fitowa yake faɗin irin wannan magana, musulmai su ga cewa a'a, shi baya goyon bayan irin mugunta da zalunci da ƙasan Palestine suke amfani da shi wurin cin mutuncin Palestinawa. To Donald Trump, a bisani Donald Trump ya ce abin da yake faruwa a birnin Gaza, ya ce mutanen Hamas su suke jawowa, saboda sun so su rubuta a tsaida su yi signing na tsagaita wuta, wato a rubuta cewa an tsagaita wuta, amma wayannan 'yan Hamas su ne suka iya da wai Donald Trump yana zargin su, su ne suka iya bada haɗin kai su bi ƙa'idodin yadda aka ce za a sharɗa musu dokokin yadda za su bi a tsagaita wuta. Duk da cewa dai mun san da Donald Trump ɗin da shugaban ƙasan Isra'ila Benjamin Netanyahu, Hassan ne da Usaini. To wannan matsalolin Palestine ɗin nan, yanzu duniya sun gane cewa wayannan Turawan Yamma da kuma Yahudawa azzalumai ne, mutane ne wanda duk abin da yake faruwa a birnin Gaza a Palestine duk sun san abin da yake faruwa. Kuma yanzu duniya sun sa musu ido, sun gano cewa America, France, Germany, Ingila da sauran ƙawayensu sun gane cewa azzaluman mutane ne. Kuma duk abin da Benjamin Netanyahu, shugaban ƙasar Isra'ila, yake yi yana da sani, ya san, sun san duk abin da yake, kuma su suke goyon bayan shi, su suke bashi makamai, su suke bashi. Watan Turawan nan duk sun san abin da yake faruwa a Gaza, kuma su suke goyon. Ku duba ku gani, yanzu zan baku misali da America. America, kuɗin haraji da take samu na ƙasanta, a cikin kashi 10, kashi 4 yana zuwa Palestine ne. Harajin ƙasar America yana zuwa Palestine, yana zuwa Israel ne. Harajin da suke karɓa a ƙasar America, kashi 4, kashi 10, a cikin kashi 10, kashi 4 yana zuwa Israel ne. Suna taimakon ƙasar Israel da harajinsu. So ka gani cewa wayannan kawai suna dai mana wasan kwaikwayo ne kawai, amma duk abin da yake faruwa a Gaza, America ne take ba da goyon baya, ita take ba da makamai, kuma yana ɗaya daga cikin ƙudurorinsu na cewa su ga cewa sun kashe wayannan mutanen ko kuma sun yi sanadiyan wayannan mutanen su bar wannan yankin su gudu, saboda Isra'ila ta ci gaba da mamayan wannan yankin Gaza.
A yanzu idan kun iya tunawa, sati da ya wuce akwai wani wuri a Palestine ana kiran shi West Bank. Wannan West Bank ɗin nan Palestinawa ne a da. A yanzu majalisar dokokin ƙasan Isra'ila sun sa hannu, sun rattaba hannu cewa wannan ya koma mallakan Yahudawa gaba ɗaya. So kun ga abin da yake faruwa, wayannan zaluncin da yake faruwa da Ingila da Amerika su suke ba da goyon baya, su ne suka kawo wannan Yahudawa a wannan yankin ma. To labarin da muke samu kuma, sakataren yaɗa labarai na ƙasan Iran ya tabbatar da cewa su fa ba gudu ba ja da baya, su ba za su daina, ya ce ba za su daina ƙera makaman nukiliya ba, tunda dai right ɗinsu ne, suna da dama su ƙera wannan makamin nukiliya saboda zaman lafiyan yankinsu da ƙasansu. Sannan kuma ya ce su fa ya kamata, ya sanar da sakataren gwamnatin Amerika, ya gaya masa cewa fa su Iran ba Lebanon ba ne, wanda idan an yi yarjejeniyar tsagaita wuta kuma za a karya musu alkawari. Ya ce da zaran ƙasan Isra'ila, ƙasan Yahudawa suka yi kuskura suka karya alkawari, to nasu ya ƙare. Ya ce idan suka kuskura suka karya alkawari, ya ce sai sun yi fata-fata da ƙasan Isra'ila a doron ƙasa. Ya ce ya san Isra'ila da kyau, ya san mutane ne wanda ba su da alkawari kuma suna da cin amana. Idan ka yi alkawari da su, ya ce an yi wannan alkawari a ƙasar Lebanon da su da Hezbollah cewa an rattaba hannu cewa ba za su ƙara kai wa Hezbollah hari ba, Hezbollah ma ba za su kai musu ba. Amma wanda suka fara karya alkawari Yahudawa ne na ƙasar Isra'ila. So wannan abu da nake so in gaya muku cewa su sun ce fa kar Isra'ila ta yi kuskura ta ce za ta karya alkawarin nan. In ta ce za ta karya alkawari, ya ce wannan faɗan fa to ba ranar gama shi. Za su ci gaba da cin mutunci, za su ci gaba da rusa ƙasar Isra'ila sai sun shafe ta a doron ƙasa. Duk musulmin kirki idan ya ga abin da yake faruwa a Gaza, wallahi sai ya fashe da kuka. Duk wanda yake kallon Al Jazeera, yake kallon abubuwan da yake faruwa a Gaza, sai ya fashe da kuka. Idan kuka ga yadda mutanen nan suke, an rusa musu gidaje, ba kasuwanci, ba gida, ba komai. Mutanen nan suna kwanciya ne kawai a farfajiya, a farfajiya suke kwanciya. Idan kuka ga yadda mutanen nan suke, wallahi tallahi sai kun fashe da kuka. Ga yunwa, ga malnutrition, yunwa zai kashe su. Abinci an hana su shiga. Idan aka kawo abinci kuma daga helicopter daga ƙasashen waje irin China da sauran ƙasashe, za ka ga wayannan mutane suna harbe mutanen Palestine. Kwanaki fa sanda suka kashe 127. Ai shine idan kuka iya tunawa kwanaki abin da ya faru a birnin Gaza shine an kawo wani taimako daga China. Bayan an kawo taimako, jirgi ta sauka, an kawo, mutane sun fara karɓan taimakon nan, kawai sai ga sojojin ƙasar Isra'ila sun buɗe wa mutane wuta. Wannan ya fusata 'yan Hamas. Shine da aka kawo wani taimakon, kawai 'yan Hamas suka je suka yi kwantan ɓauna. Bayan sun yi kwantan ɓauna, kawai sai ga sojojin IDF na ƙasan Yahudawa Isra'ila sun zo. Kawai sai mutanen Hamas suka buɗe musu wuta sanda suka kashe kusan 30 da wani abu. Bayan sun kashe, sai saura suka ji labari suka taho. Sun taho iban gawawwakin, ashe 'yan Hamas sun zo sun naɗa bama-bamai a gun nan sun daddasa, dukka ya tashi. Sun zo iban wannan gawawwakin nake gaya muku, 'yan sai bom ya tashi da su gaba ɗaya. Kun ga an zo an kashe na biyu kenan ba. Na uku suka zo su ma iban gawawwakin, aka dasa bom ya tashi da su gaba ɗaya. A tarihi ƙasar Isra'ila suka ce ba a taɓa musu ɓarnan soja ba, ba a taɓa musu ɓarnan soja ba tun da suke faɗa da Hamas. Hamas ba su taɓa kashe musu sojoji ba ya wuce wannan. Wayannan abun ya sa shugaban prime minister ƙasar Isra'ila hankalin shi ya tashi sosai, ya rikice. So wayannan Hamas ɗin kuma mutane ne wanda suke da gidajensu yawanci a ƙarƙashin ƙasa ne. Sun tona rami a ƙarƙashin ƙasa a wannan birnin Gaza ɗin, ba a ganin su, suna nan a ƙarƙashin ƙasa, suna fitowa ne kawai lokacin da suka zo za su yi face to face, wato za su yi yaƙi da wayannan 'yan IDF, sojojin ƙasan Isra'ila. Allah ya taimake mu. Ku yi subscribing na YouTube channel ɗina, insha Allah. Allah ya samu dace.